To, masu neman tarihin sabon babban hafsan hafsoshin sojojin Najeriya, Janar Faruk Yahaya, ga ɗan abin da ya sawwaka. Shi dai babban hafsan hafsoshin mayaƙan Najeriya, Janar Faruk Yahaya, cikakken Basakkwace ne, wanda aka haife shi a ranar 5 ga watan Janairun shekarar 1966 a garin Sifawa da ke ƙaramar hukumar Bodinga a jihar Sokoto. General Faruk, wanda mamba na kwas na 37 ne na makarantar horas da hafsoshin sojojin Najeriya wato NDA, ya fara samun horo ne a ranar 27 ga watan Satumba. Abin kuma kamar wani arashi, domin dukkanin kusan ƙarin girman da ya samu, ya dinga samun su ne a ranar 27 ɗin ga watan Satumban. Ya fara samun horon cadet a ranar 27 ga watan Satumban 1985, sannan ya ƙare tare da zama cikakken soja a sashen sojoji masu yaƙi gaba da gaba wato infantry ranar 22 ga watan Satumban 1990. Ranar 27 ga watan Satumban 1994 ya samu ƙarin girma daga anini biyu wato laftanar zuwa mukamin kaftin wato anini uku. Ranar 27 ga watan Satumban kuma na shekara ta 1998, Janar Faruk ya samu ƙarin girma zuwa manjo wato mai alamar shaho a kafaɗa. Kazalika ranar 27 ga watan Satumban shekara ta 2003 ya samu ci gaba zuwa laftanar kanar. Sannan ranar 27 ga watan Satumban shekara ta 2008 ya lankaya jan wuya a kwalar kafaɗarsa. Cikakken kanar mai shaho ɗaya da taurari biyu. Bugu da ƙari, ya hau matakin janar na farko wato abin da ake kira a turanci one star general wato brigadier general ranar 27 ga watan Satumban shekara ta 2013. Da ranar 27 ga watan Satumban shekara ta 2017 ya hau matakin janar mai mataki na biyu wato two star general wanda ake kira major general. Dangane kuma da mukamin da ya riƙe a gidan soja. Dangane kuma da mukamin da ya riƙe a gidan soja, Major General Faruk Yahaya ya riƙe mukamin platoon commander na bataliya ta 181 da kuma na bataliya ta 82. Ya kuma riƙe mukamin company second in command a bataliya ta 81, sannan ya yi dogarin gwamnan mulkin soja na jihar Kano, Kanar Dominic Oneya. Sabon babban hafsan mayaƙan Najeriya ya riƙe mukamin mataimakin kwamandan bataliya ta 20, sannan ya riƙe kwamandan bataliya ta 7. An naɗa shi babban jami'i a hedikwatar sojan Najeriya mai kula da horaswa da kuma yaƙi. Daga nan ya zama babban jami'i a rundunar dakarun sojojin brigade ɗin da ke tsaron fadar shugaban ƙasa wato Guards Brigade. Daga nan kuma ya zama babban kwamandan brigade ɗin a gaba ɗaya. Sannan ya koma koyarwa a babbar kwalejin horas da manyan hafsoshin sojojin Najeriya. Kana ya zama mataimakin darakta a ofishin sakataren rundunar sojan Najeriya da kuma a sashen bincike da tsare-tsare. General Faruk ya kuma riƙe babban jami'in ma'aikata a ofishin ministan tsaron Najeriya. Kana ya zama kwamandan brigade na huɗu na mayaƙan Najeriya. Daga nan ya zama kwamandan brigade na 29 da ke ƙarƙashin rundunar Operation Zaman Lafiya da ke yaƙi da Boko Haram a Arewa maso gabashin Najeriya. Daga nan kuma an maido da shi hedikwatar rundunar sojan Najeriya, inda ya riƙe mukamin darakta mai kula da harkokin ma'aikata. Kana ya zama babban sakataren rundunar sojojin Najeriya baki ɗaya. An naɗa Major General Faruk Yahaya a matsayin babban kwamandan runduna ta ɗaya wato GOC 1 Div mai hedikwata a birnin Kaduna, daga inda kuma aka mai ƙarin girma zuwa babban kwamanda wato Theater Commander a rundunar Operation Lafiya Dole mai yaƙi da Boko Haram a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya. Lokacin da aka naɗa marigayi Janar Ibrahim Attahiru a matsayin babban hafsan hafsoshi, ya canza kusan dukkanin manyan kwamandojin rundunonin sojan Najeriya, amma banda General Yahaya Faruk, a saboda abin da wasu ke ganin cewar kwarewa da kuma sanin makamar aiki musamman a fagen daga. Alal misali, an sami raguwar mutuwar fararen hula da kashi 17 cikin 100, yayin kuma da aka samu karuwar kashe 'yan ta'addan Boko Haram da kashi 45 yayin da yake kwamanda na rundunar ta Operation Lafiya Dole. Ranar 27 ga watan jiya wato watan Mayu na wannan shekara ta 2021 ne Major General Yahaya Faruk, Shugaba Muhammadu Buhari ya naɗa shi a matsayin babban hafsan hafsoshin mayaƙan Najeriya wato Chief of Army Staff.
Bayan rasuwar marigayi Laftanar General Ibrahim Attahiru a wani haɗarin jirgin saman sojin Najeriya a birnin Kaduna. Janar Faruk yana jin harshen Hausa, musamman karin harshe irin na garinsu, wato Sakkwatanci, Turanci, Larabci da kuma Spaniyanci. Yana da aure da 'ya'ya. A cikin ganawarsa ta farko da manema labaru, ni ne ɗan jarida na farko da na fara mai tambaya, inda na tambaye shi ta yaya zai tunkari kalubalen tsaro da suka dabaibaye Najeriya ta kowane ɓangare. Ga ma abin da ya shaida min a wancan lokaci.
Mafi yawa wasu abubuwa kamar irin nan arewa maso yamma da sauransu. Ai kaga abubuwa, misali a ce mutanen nan da yawan su tare suke da mu, mutane suke. So sai an samu masu zarata masu iya ba da rahoto waɗanda suka gani a baya da shi, kuma lokacin da ya amfani kame a amfani da shi. So abin da aka da ni yanzu shine in haɗa ƙarfi da ƙarfi in yi aiki tare da sauran 'yan uwa da jama'a, in Allah ya so za mu ci nasara.
Kamar wani bangarori za ka mai da hankali sosai?
Yanzu kamar kaga akwai ɓangaren koyarwa, akwai ɓangaren atisaye, akwai ɓangaren alaƙa da sauran services, akwai navy, akwai air force, akwai police, akwai others, sannan akwai sauran stakeholders waɗanda su ma suna gudunmawar za su bayarwa. Wato in an ka samu kyakkyawan niyya da ƙudurin a ci gaba a yi aiki tare da su, yan Allah za mu ci.
Da fatan wannan ya wadatar.